Ala kulli halin, an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka, idan ka ƙara da wankan nan sai ka yi fes jika. Mun karɓi, ko in ce mun rungumi tsari na dimokuraɗiyya wanda muke tafiya a kan shi a cikin wannan ƙasa, wanda kuma ko shakka babu wato shine gata a gurin talaka, saboda shine gwamnati take gab da ƙofar ɗakinsa, wanda kuma ita ce zai iya faɗar albarkacin bakinsa na abubuwan da yake buƙata a mishi da irin kulawar da yake buƙata a yi masa. Shi yasa aka ƙirƙiro jam'iyyu na siyasa. Kuma a wannan tsari, a wannan shiya tamu ta wato ƙasa mai tarin albarka a Najeriya, muna da jam'iyyu da dama wanda aka yi musu rajista, wanda a cikin jam'iyyun nan sai ka zaɓi wacce ra'ayinka ya zo daidai da ita kake tsunduma ka faɗa ciki har kai mata hidima, a zo a yi zaɓe kuma ka zo ka ci zaɓe. To amma kash, ana neman a bar kare tun ran tubani. A 'yan kwanakin nan da muke ciki, za ku ga cewar masu saurarar kafafen rediyo na yada labaru kala-kala da kuma masu mu'amala da shafuka na wato sada zumunta na yanar gizo-gizo za su ga cewar 'yan siyasu da yawa suna yin sauyin sheƙa, wanda wannan sauyin sheƙa ga 'yan siyasa, kamar yadda suke faɗa muke ji, ba wai ra'ayinmu ba, ba alkhairi ba ne ga waɗansu jam'iyyun da suke ciki. A nan da muke magana cewar manyan jam'iyyu na adawa da muke da su a wannan jiha tamu ko kuma a wannan ƙasa tamu su ne jam'iyyu guda biyu: jam'iyyar APC mai mulki da kuma wadda take adawa, wadda APC ta karɓi mulki da ƙarfi a hannunta saboda watakila wasu manufofi da ta zo da ita, ita ce ta jam'iyyar PDP. To yanzu kuma sai gashi an je an dawo, 'yan jam'iyyar PDP suna ficewa, gwamnoni da 'yan majalisu suna komawa jam'iyyar APC. 'Yan ƙananan jam'iyyu da ake ganin su ma na hamayya ne, kamar jam'iyyar NNPP, jam'iyyar APGA, jam'iyyar Labour Party, su ma duka suna ficewa suna komawa cikin ita wannan jam'iyya ta APC, watakila saboda wasu sasi la'akari da cewar karin maganan nan ta Turawa, "If you can beat the bandwagon, join them." Shine ban sani, Malam Hamisu, a fassara mana da Allah. Oga ne ya fusgo ni a cikin wani aikin a gurguje, shi yasa fassara ta rikice.
Faɗin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
To alhamdulillah, to haka ne muna wanda ba ma fatan wannan al'amari zai haifar wa wannan ƙasa tamu mai tarin albarka da ɗa mai ido. Saboda haka wannan batu ya janyo hankalin masana a harkokin siyasa, masu ilimin kimiyya na siyasa sun yi maganganu da dama, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, inda suka yi ta rubuce-rubuce akan illolin wannan fita da kuma mama shin menene dalilin da yasa suke fita daga wata jam'iyyar su koma wata jam'iyya. Saboda haka yau tsarin ya faro daga hannun hagu maimakon daga dama a hagu. Bari in fara da wato Alhaji Bello Sani Galadanci, saboda akan wannan maudu'i da muka ɗauka za mu tattauna, zan iya ce da shi goga ne, ya san hanya. Saboda haka nake son mu fara yi maka tambaya, kasancewar wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki na jam'iyyun siyasu, wasu suna ficewa, magoya bayan su su koma wata jam'iyya. Shin menene ummul aba'isun wannan al'amarin?
To Hajiya, ni a hangena da kuma hangen mutane da yawa, kamar yadda kika ce masana da masu sharhi, ina ganin tsallake-tsallake ɗin nan daga wannan jam'iyya ka koma waccan, da kaga yanayi ko kuma kakar zaɓe ta tunkaro a inda kake, kana ganin za ka yi rashin mulki ko kuma za ta kasance a zo ana rabawa ba kai. Kin san siyasa dai, ai kin san dai mutane suna faɗa cewar ba wanda yake shiga siyasa haka kawai, kowa yana shiga ne da manufa ɗin, amma da sa ran cewa zai samu wani abu. To tun da aka soma tarihin duniya, shi dai mulkin demokaradiyya bai tafi daidai da mutum ya riƙa tsalle-tsalle ba. In dai kana da ra'ayi, ka riƙe ra'ayinka. Kuma idan ba mu manta ba, ai ita ma PDP da kike faɗa, ai har da har cika baki ma ta riƙa yi, tana cewa ba za a karɓi mulki a hannunta ba a ƙasar nan, ba jam'iyyar da ta isa, ba wanda ya isa ya zo kusa da kambun mulki ma sai sun shafe shekara 60. Sai gashi ba a yi 20 ba ma, 16 kacal mulki. Al'ummar ƙasar nan ba su gamsu ba, kowa ya gaji da mulkin kama karya da rashawa da cin hanci da al'amura dai marasa daɗi. Wannan ne ya ba APC dama ta karɓi mulki yau shekara 10. Buhari ya takwas, ga shi wannan yanzu Asiwaju Yana kan ta biyu, nan da 'yan kwanaki kaɗan ƙarshen wannan wata zai cika shekara 2. Saƙonnin da wannan yanayin na canje-canjen nan matsawa daga nan zuwa can ke aika masu zaɓe shine cewar wato yanzu maganar aƙida babu, hajiya. 'Yan siyasanmu suna nufin sun yi fatali, ba magana aƙida illa maki, wato kawai ina mutum zai sami ko za ta sami ko za su samu biyan bukatarsu. Shi tsarin demokaradiyya yana kan tafiya ne akan murhun da ake cewa checks and balances. Malam Sharifai, checks and balances. Idan a ciza a hura, in ka kaɗa nan ka kaɗa nan.
A ciza a hura ba.
To yayin da ka zo ka ce da jama'a ka laluba ka laluba cewa zaɓe mai zuwa a 2027 kai kana ganin fa harkar ba za ta yi ba, ka ga maganar ka yi aƙidar ka ce kai na talakawa ne, ka ga bata taso ba. Kuma wannan canje-canjen da ake, idan daga ɓangaren wasu zai zama musu alheri ko a inda suke an musguna musu, to amma dai wani abu ya tabbata yanzu. Wato shaci faɗi da ake ta yi ana nuna wasu 'yan siyasa, musamman mu a nan arewa, ba wanda bai san halin da ake ciki ba a ƙasar nan. Wanda ake ganin yana tafa da aƙidar a kyautata wa talaka, sannan ana cikin wannan mulki mai zafi, ya Gambo, duk mai tsoron Allah ya san wannan mulkin da ake yanzu na ƙasa da shekara 2 ba kaɗan. Kowa ya san 'yan Najeriya fiye da 80 zuwa 90% ba sa jin daɗin mulkin nan. Duk koke-koken da za a yi an yi, masu mulki haka suka ga dama, Allah ne ba su, ba ma ja da ikon Allah, amma sun yi biris ba a yi wannan abu ba. To ni ina ganin duk ɗan siyasan da yake da zato ko yake da runto ko ya ce shi na da manufar kyautata al'umma, amma kuma ga wani tsari da yanzu mutane suna cikin ƙangi, ka rufe idonka ka ce gadan-gadan za ka rungumi wannan tsarin, to ni ina ganin akwai matsala. Bari in baje ta sosai da sosai.
Gaskiya. To bari to
Ai ba ai mu wannan majalisar tamu ta baje ta ne. Yanzu alal misali bari in ɗaukar miki Kwankwaso. Kwankwaso kwanaki na taɓa cewa idan akwai wanda zai gaya masa ya bashi shawara ya sake karanta shugabannin tarihin shugabannin duniya na baya irin su Abraham Lincoln. Me yasa na faɗi haka? Abraham Lincoln, malam mai bincike, Abraham Lincoln ya tsaya zaɓen local ward bai ci ba, ya tsaya local government bai ci ba, ya tsaya zaɓen jiha bai ci ba, amma daga ƙarshe fa ya tafi ƙwaƙƙoli. Tarihi yana nuna har yanzu ba a yi to a sai dai a ɗan baya bayan nan muna yara ka haɗa shi da farin jinin John F. Kennedy. To in ban da Allah wa zai wannan? Abin da nake nufi a nan shine ba fa sai ka mulki Najeriya shine za a ce ka ba da gudunmuwar walwalar ko kuma samun 'yancin mutanen ka ba. Su Malam Aminu ba suna lahira ba, amma ai gashi nan kullum addu'a muke musu, da su da su Sakashin Ibrahim da su Abu Sa Abubakar Tafawa Balewa da su Awwala, waɗannan duk da a can ɓatsallakin ake, saboda sun yi abubuwa na ban sha'awa na gina ɗan adam. To ba sai ka yi shugaban ƙasa ba. Ni in ni ne Kwankwaso, ba APC ba, ko Democratic Party ce ta America za ta shigo Najeriya, a NNPP na nake ko wata nake ganin zan waiwaya in je in shiga, zan yi, saboda ni ina yin tutiyar cewa ni makarantar Malam Aminu Kano nake bi.
To alhamdulillah.
Mai bin makarantar Malam Aminu Kano ya bi wannan tsarin da ake wahalar da mutane kuma an yi biris da mutane ya bar layi.
To da kai wannan batu sai na tuna baya mai karatun baya na maganar wannan canjin shekar, watakila don kana ganin kana da farin jini na jama'a suna son ka, kuma kana ganin jam'iyyarka tana gara ko ka yi aikin da ya kamata a yi a shekara tun daga wato shekarar 1999, lokacin da wato mai girma marigayi tsohon gwamna Alhaji Abubakar Rimi, wanda ina ganin duk 'yan siyasa dai a cikin garin Kano nan banda Malam Aminu Kano ba wanda ya farin jininsa ya kuma yi suna irin nasa.
Na'am. Haka. Babu.
Amma ya zo ya canja sheka, ya sauka daga jam'iyyar PRP a lokacin ana gab da zaɓe, yana ganin cewar zai ci zaɓe a wata jam'iyya ta ZIK
NPP.
NPP zai koma can. Amma da ya koma ya fita da ya canja wannan shekar daga wannan ya koma waccan, mai gari wa gari ya wayewa. Malam Abdulkarim?
To a lokacin zan iya tuna lokacin da aka yi wannan muna CTV, ni na raka tawagar da suka tashi daga gidan gwamnatin jihar Kano, muka tafi Katsina aka yi taro, aka je Kankara aka yi taro, daga can muka wuce Zaria, muka wuce Kaduna, nema Zik interview a airport a Kaduna, muka aiko da tape ɗin da muka yi recording a lokacin aka kawo saboda a sa a lalakati. To abu ne wanda yake har yanzu yana nan a zuciyata, ina kallon shi karara kan cewa ga wanda wato farin jini da ganin cewa ya karɓu ga al'ummar Kano ya canza sheka kwata-kwata, ya ɗauko wata jam'iyyar da ake ganin a lokacin a arewa a ce haɗa ta da NPP ɗin nan ta Zik abu ne ba mai yiwuwa ba.
Tabbas.
To kuma wannan zagayen sai ya nuna min muraran irin wato karɓuwa da tsohon gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi ya yi ga mutane. To amma a wajen sakamakon zaɓe kuma sai ta kasance ba haka ba ne. A kan maudu'in da muke magana a kai, ina son mu dawo a kan shi. Wato canja shekar nan daga wannan jam'iyya ka ce ka koma wannan, me yake haddasa ta a yanzu? Masu bayanai da yin sharhi akan irin wannan abu sun ce na farko dai 'yan siyasar mu ba su da aƙida. Shi yasa kawai abin da suke kallo su ga ni idan mulki ya kubuce mun ba zan yi azumi ba, ballantana in yi haƙurin shan ruwa in har a zo a kawo juyi na in yi. Sai aka ce to menene ga kai mai kaɗa ƙuri'a, me aka ilmantar da kai ga wanda yake da irin wannan hali? Sai aka ce to mutum ne wanda yake bai sa ka a gaba ba.
Ƙwarai.
Saboda inda ya sa ka a gaba, yana da aƙidar da ya sa a gaban nan da yake son ya amfanar da kai, da komin wahala, komin kuɓucewar mulki da zai masa, zai jure, saboda yana ganin aƙidar da ya ɗora ka na ka zaɓe shi, a kan shi ne za ka zaɓe shi, kuma rana za ta zo da in har wannan aƙidar ta amsa maka ka gamsu, za ka zaɓe shi. To amma dukan 'yan siyasanmu na yanzu su ba su da wannan haƙurin. Kuma wanda yake shi ya kawo cewa in mutum ya hau mulkin ma za a ga cewa rawar da zai taka ba ta abin da zai amfani al'umma ba ne ba. Manufar nan da ta sa yake tsalle-tsalle ya koma can ya koma can, ita yake bi, kuma ita ce sha'awar shi a dindindin.
Kar a yi wa wasu ba shi.
Shi kenan. Saboda haka kai a matsayinka na mai kada ƙuri'a, ya kamata a ce ka yi karatun ta natsu, ka ga su waye suke wannan tsilla-tsillan. Kuma kai ya kamata a ce ka ɗau ƙuri'anka ka kaɗa ma wanda yake da irin wannan tsilla-tsillan, ba ka cikin tunaninsa. Shi ne darasin.
Shi ne da da gaske. To Malam Hamisu Sharifai, ka ji bayanin da Alhaji Bello yi da kuma wannan na ƙarshe yanzu da Malam Abdulkarim ya yi dangane da wato illoli ko kuma rashin aƙida na 'yan siyasa da za su bar wannan su koma waccan, watakila ganin suna ganin cewar ai can ɗin tafi maiƙo, saboda haka a can ake tafiya, kada su tsaya a nan su yi bawan bawan karatun ɗan kama, ba sun san cewar canjin jam'iyyar ba. Shi sa na kawo wannan misali da na mai girma Rimi, wanda duk farin jini a siyasa, musamman na ɗauki wannan Kano tunda ita ce jiha ta, ita ce abin alfahari na, ita kuma na sani, na ɗan san yadda al'amuran siyasar ta suka gargara, cewar ba wanda ba a samu mai farin jinin shi ba har yanzu. To kuma da ya zo yana ganin wannan farin jinin nashi zai tafi da shi idan ya canja sheka waccan jam'iyyar za a cashe shi. To bai san ciwon lamarin ba haka yake ba, su suna nan akan aƙida, a inda suka tsaya a nan suka tsaya, kuma haka aka yi zaɓen, kuma ya zo bai samu nasarar wannan zaɓe ba. To bari mu dawo kan irin darussan da suke tattare da cikin illar wannan canje-canje ko wannan tsalle-tsalle na 'yan siyasa daga nan a koma can, musamman in an ga cewar eh lalle waccan tafi garawa ko tafi kuɗi ko shugabanninta masu kuɗi ne za su iya saye kowa, ta bakin Alhaji Bello da yake cewa ka ci baka ci ba ka ci din duk aka ta kasance. Wani irin darussa kake ganin zaka iya dan tsamowa ka fito da su domin mu kwaɗaitar da ko kuma mu sanar ko faɗakar da wato masu wannan ɗabi'a na cewar ya kamata su shiga taitayinsu, su san cewar annabi ya faku?
To Hajiya, kusan Rimi in yi ƙari ma banda farin jini, Rimi a 'yan siyasar Kano kaf ba wanda ya aikin da ya Domin Audu Bako ba ɗan siyasa ba ne.
Tabbas.
To shi kaɗai ne ya ɗara shi. To bayan shi kuwa duk kowa sai dai biyo bayan Rimi a ƙoƙarin aiki da aka yi da kuma kamanta gaskiya gwargwadon misali. Saboda kamar yadda yake faɗa ɗin nan, lokacin da ya sauka ya ce wallahi ba shi da naira 50,000 nasa na kansa a lokacin. To kaga duk irin buƙatu da kake buƙata na halayya mai kyau ta shugaba, Rimi Allah ya ba shi ita. Amma rashin riƙe manufar siyasa sai gashi ya zo ya faɗi wanwar a wannan tafiya. Kuma in kika kula tun daga lokacin ƙasa ya ta yi, ƙasa ya ta yi, wataƙila da ba don Allah ya sa wataƙila Shehu Umaru Musa Yar'adua ya rasu ba, wataƙila da zamanin Yar'adua da ya sake ɗagowa. To amma dai Allah ya ji kansu. Hajiya, ita siyasa ana yin ta ne akan manufa. To in kuma babu wannan manufa, to fa ta zama kasuwa.
Kasuwar ta buƙata.
Ta buƙata. An ga ce kasuwa kuma komai yana ciki. Gani? To mutumin da yake da manufa baya canjawa, ko yana kan mulki ko kuma yana hamayya, duk ɗaya ne. Shi wannan abin da yake fafutuka ya samar shi ne abin da yake zuciyarsa kuma ba zai canza ba. Shi yasa kika ga Sardauna bai taɓa canja siyasa ba, Tafawa Ɓalewa bai taɓa yi ba, su Kashin su waye ba su yi ba, kuma Aminu Kano bai taɓa canzawa ba.
Canjawa ba.
Saboda manufa ce a ransu. Manufa ita take sa ka zauna ka yi tsari na abin da kake so ka aiwatar a cikin al'umma. To saboda haka ko ba kai kake mulkin ba, wani ya taho a layinku zai ci gaba da wannan abin ne. Amma rashin manufan nan ya sa da ka zo sai ka ce to abin da wannan ya yi ni ba na son sa, bari a ture shi, ba za mu yi ba, sai ka ɗauko wani sabon abu ka ɗora, ba zai yiwu ba kuma sai ya rushe, da kai da nakan da na wancan ya rushe kenan. To wannan shine matsalar mu, cewa kusan duk 'yan siyasa yanzu mafiya kusan in ce ke ma duk gaba ɗaya ba wanda yake da wata manufa. Saboda manufa tana fitowa ne fa daga kan siyasar ita kanta.
Ba wani karan da ba bara ba kenan.
Su Malam Aminu su suka tsara ne fa manufarta. Su Sardauna su suka tsara wa NPC manufarta. In kin kula, manufar NPC ita ce aka tsara ta ta shekara 25. Ba zan iya tuna ba ko su program ɗin NEPU na shekara nawa ne, amma dai na san na su Sardauna saboda na karanta ne daga takardun da suka bari. Za su yi abu kaza a cikin shekara 5, za su yi wannan ma haka haka, a jeri guda biyar aka tsara su daga hijira ta 1960 zuwa 1985. Wannan shine abin da ake kai. In ka tashe shi daga bacci ma zai ce da kai to ai yau wuri kaza muke, gobe a wuri kaza za mu ɗora. To haka su kuma 'yan hamayya burinsu ba wannan abin ba, wani abu ne daban su kuma suke so su yi. Ba lalle duk gaba ɗayansu kowa sai yake ciyar da ƙasa gaba, amma bambancin na tsari ne, na style, kamar yadda Turawa suke kira style ne.
Salo.
Na salo. Tsari ne, bambanci ne na salo kawai, amma kowanne magana ce ta a ci gaba. Watakila wani ya ce a'a, ni ina son in fara ta fuskar ilimi ne, wani ya ce a'a, ni zan fara ne ta fuskar masana'antu, wani ya ce a'a, mu aikin lafiya za mu fara da shi. Wannan shine bambancin. To amma in kika kalli tsarin siyasar mu na yanzu, an riga an mai da ita harkar kasuwa ta kuɗi. Ka samu kuɗi, ka yi abin da ka ga dama, ka tafi. Musamman ma tun da an lalata shari'a, ba a bin waɗanda aka ba amanar gwamnati a zo a duba abin da suka yi, a auna kuma a ga sun yi daidai ko sun yi ha'inci, a yi musu hukunci, babu wannan. Saboda haka kowa sai ya zo ya yi wa hannun wa ka cika tashi. Yanzu duk jam'iyyun da ake fafutuka, ba wanda za ka fito da shi ka tambaye shi ka ce nuna min shirye-shiryenka na shekara 10. Babu. Saboda haka kaga idan ya ga wadda za ta ci gobe, a guje zai tashi daga nan ya koma can, ba dalilin da ba zai haka ba. Ka gani? So wannan shine dalilin da yasa kika ga mutane sun ba sa shakka, gadan-gadan suke tashi su bar siyasar da suke yi. Kuma ki duba dukkanin shugabannin siyasar da muke da su a yanzu, babu wanda bai fita daga jam'iyyar wannan ya koma wancan ba, ya fita tsalle uku. Duk wanda ka ɗauko min yanzu zan gaya maka guda uku da ya yi.
To alhamdulillah ala kulli halin, masu kallon muna fatan kuna bibiyar mu, kuna kuma jin yadda wannan maudu'i da muka ɗauka a wannan yammaci muke tattauna a kai dangane da tsalle-tsalle na 'yan siyasa, ko kuma mu ce sauyin sheka da 'yan siyasu suke ta tayi a 'yan kwanakin nan, inda tun farkon shirin nake gabatar muku da cewar gwamnoni da 'yan majalisu Na waɗansu jam'iyyu na adawa suna ta caccaja. Za mu ɗora akan wannan mun dawo daga hutun rabin lokaci, ku biyo mu. To alhamdulillah ala kulli halin, duk da dai na yi azarbaɓi lokacin hutun rabin lokacin ma bai yi ba saboda zumuɗi na ganin cewar muna da abubuwa da dama da muke son mu tattauna domin jawo hankalin masu kaɗa ƙuri'a, saboda kakar zaɓe tana gab da shigowa. Kuma yanzu mun ga 'yan siyasan nan wato suna ta shinshine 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 shinshine. Kamar yadda na ce, idan ba za ka iya yin abin da za su yi ba, kana ganin watakila za ka sha ƙasa, za ka taɓa ƙasa ake cewa, ko za ka dangwali ƙasa, kalmar ta 'yan siyasa. Shi yasa yanzu 'yan siyasa duk suka kiɗima suka kiɗime, suke neman su mai da mu masu jam'iyya ɗaya tilo a faɗin tarayyar ƙasar nan. Domin wannan yana nuna alamun cewar duka ita da babbar jam'iyya ta adawa ita ce jam'iyyar PDP. Ita ce za a ce tunda daga APC sai PDP, sauran ragowar sun biyo baya ne. Zaka ga cewar ana ta rububin yanzu a koma ita wannan jam'iyya ta APC, wanda mutane da yawa da dama abin zai musu daɗi, saboda idan aka koma haka kaga ba maganar sauran adawa, ba maganar sauran sukar ra'ayin wannan da wancan. To amma kuma su kuma jam'iyyun da ake bari din ake komawa wacce ake ganin ita ce mai maiko, mai sukari, za a lashi zuma a ji daɗi a cikinta. Sai gashi shi ɗaya daga cikin wanda ya fita daga cikin wannan, zan iya ambatar suna?
Me zai hana?
Da yawa. To misali kamar taron da Kawu Sumaila ya yi a 'yan kwanakin nan, gaskiya wannan taro ya girgiza jam'iyyu da yawa waɗanda suke ganin, ko kuma 'yan siyasa da yawa ya girgiza musu zukatansu cewa duk mutanen da suke yankinsa, wato Kano ta Kudu, ga baki ɗayansu a nan za a ce ba su da wata sauran jam'iyya, sun kwashe sun koma jam'iyya mai mulki. Yaya za ka bayyana wannan yunkuri da waɗannan 'yan siyasa suke, kuma manya-manyan 'yan siyasa da suke yi, su gani cewar anya ba kuma nema suke su kawo mana jam'iyya ɗaya tilo ba?
Yauwa, to Hajiya, zan ba da wannan ansar. Wannan abin da kike faɗa, tsalle-tsallen nan, babu shakka abin da yake nuna shine muna tunkara ko kuma 'yan siyasar ƙasar nan suna sansane-sansanen haifar da jam'iyya ɗaya a Najeriya, wanda ba alheri ba ne a tare da mu. Abin da ya sa ba alheri ba ne shine idan ya kasance shugabanci komai zai tattara ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, to sai ka wayi gari ma'aikatan gwamnati ma da hukumominta sun zama mutum mutumin jam'iyyar siyasa. Kaga aiki ya salwance kenan. A ce ba tsarin aiki, komai ya zama wato a siyasance. Kuma za ka yi rashin tabbatar da haƙƙin al'umma, musamman ƙananan ƙabilu da ƙananan al'ummomi, ta fannin wanda za su ga ko a addinance ko a ƙabilance ko a ɓangarance ba a yi musu daidai ba. Ɗaya daga cikin kuma illar shine wato mutane za su ga cewar su in ba sa tare da ita wannan babban jam'iyya mai mulki da ta haɗiye shauran jam'iyyun da ake da su, to suna ganin kamar su ba su da wani 'yanci a cikin wannan ƙasa. Na ji daɗi da kika yi misali da Kawu. A Sharifai, akwai wani karin magana, na manta yadda yake, Malam Abdulkarim da ya fi mu sanin irin wannan karin magana, musamman na Turawa. Akwai wani karin magana da ana cewa, da ake cewa, nuna mun ko abokinka ne ko abokananka, gaya mun abokinka, zan gaya maka waye kai.
Gaya mun abokinka,
To tunanin mutane da masana da hamma 'yan barkwanci a duniya shine in aka ce wane ɗan siyasa ne, to abin da ake nufi shine makaryaci ne. Wannan haka Turawa duk ci gaban su haka suka ɗauka. Kin san wani abu game da Kawu? Kawu Da wannan yaro da ake ce masa Maliya, Deputy Senate President Barau Jibrin, su Allah ya musu wata ilhama. In suka faɗa abu da sunan manufar jam'iyya ko da sunan zacewa mazaɓar su kaza, ina bin su tiryan tiryan tun ana NPP. Shi Maliya ai ɗan gidan Rimi ne, mun san komai game da shi. Shi kuma Kawu ya yi NPP, ya yi PDP, kuma duk ya bar su, ya zo ya yi tafi da Buhari, ya yi hidima kuma ta a zo a gani. Kawu Allah ya yi mishi wata baiwa na sauraron na ƙasa. Yanzu ko dawowarsa nan da aka yi, aikin ga katafaren asibiti da ya je ya yi a Rogo, wanda mai girma gwamna, duk da dai an ɗan samu saɓani a baya bayan nan, aka je aka ƙaddamar da shi. To talakan ƙasan nan, ba ma na Kano ba, yana so in Hajiya Gamba ta shiga ofis a matsayar kwamishina ko sanata, ko Malam Abdulkarim shine gwamnan Kano, in yana furtawa cewa zai yi kaza, to a same shi wannan abu ba wai kawai zai yi din ba ne, a ga yana yi. Yanzu bala'i da ya riƙa faɗo wa mutanen yammacin Kano ɗin nan, wannan mutanen Bagwai ɗin nan, da wuya ai wata ɗaya, wata biyu, sai kin ji madatsar ruwan nan ta Bagwai ta cinye mana mutane. Maliya ya je ya siyo kwale-kwale na zamani masu injina guda uku. Shekara 5 nan kaji wani abu yana faruwa? Duk da Kano ana yayin NNPP, amma shi aka yi masa halacci da shi da wancan yaro dan marigayi Kabiru Sarkin Bichi aka zaɓe su, duk da dai ana kakar a yi NNPP. To wannan abin da yake janwa shine, wato menene ake cewa, bakinka alƙalinka. Duk ɗan siyasa ya kasance abubuwan da yake ayyanawa, ko da bai yi su gaba ɗaya ba, amma ya riƙa kwatantawa yana yi, talaka yana sanar da kai. Ba kuma na ce talaka ko wanda ya karatu ko yaƙi da jahilci ko na Mamadiya, a'a, mutane suna kallon ka. Mutanen ƙasar Kano, mutanen Arewa, mutanen Najeriya sun san waye yake musu hidima. Shi Kawu, ai na ga abin nima jiya da daddare, taron da ya fi wannan ma Kawu yana yin sa. Abin da yake faruwa shine wannan ya zama darasi game da 'yan siyasan. Kullum a same ku a wuraren da kuke ambatawa, ko da kun za ku ɗa kar ku za ku ɗa da yawa, a same ku cewar ku masu yin abin da kuke cewa za ku yi ne. Kawo Allah ya masa wannan ilhamar, Maliya ma Allah ya masa. Yanzu wannan shi kuma wannan yaro, wannan wanda ya masa katafaren masallaci da asibiti, kuma shi ba ruwan sama da jam'iyyarka. To wannan shi ake so, ka je kai PDP ka, kai APGA ka, amma magana Bichi ake. To shi kenan, wannan Abubakar Kabiru Abubakar zai yi a ɓangaren Kano ta Kudu, a 'yan Medi ne ƙasar Ƙaraye, a Takai ce ƙasar Takai lokacin gama, Kawu zai yi. Amma ba a ce kana mulki an zaɓe ka kuma shi kenan kamar da mutane kamar kashin gindinka, baka san a inda suke ba, baka san damuwarsu ba. To ba taro ba, duk abin da ka kira ba ruwansu da kai, ba sa yin ka kuma ba za su yi ka ba. Amma in dai kana kyautatawa ɗin nan, to dama ranar sakamako ce za ta zo. Yanzu abin da kika gani jiya a wannan fim ɗin, ni ma na gani, sakamako ne cewa shi yana tare da al'ummarsa.
Ta bari mu dawo kan Malam Abdulkarim Muhammad. Ganin yadda Najeriya take nema ta cuɗe ta rikide ta koma mai jam'iyya ɗaya, hasashe ne saboda ganin yadda 'yan sauran jam'iyyun suke faɗa. Kana ganin cewar mutane ya kamata su san wato illolin barin jam'iyya a ce ita kace ɗaya tilo za ta yi mulki, saboda kaga ba za a samu adawa ba. Adawan nan kuma ba ƙaramin taimakawa take ba wajen kawo ci gaba, saboda idan aka yi maka adawa, aka yi maka wani sukan, sai ka ji kamar wuka aka ɗauka aka datsa maka a cikin zuciyarka, da kuma irin tauye-tauye na yanci da komai, saboda harkokin shari'a da su mene duka gabaki ɗayansu zai zama da cewar an koma an cure an zauna guri ɗaya. Anya ba za ka jawo hankalin jama'a masu kallon mu ba a nuna musu illolin wato curewa a guri ɗaya, a ce jam'iyya ɗaya ce za ta yi mulki?
To na farko dai saƙon da zan isar da wannan amsa da zan bayar shine na farko ga 'yan siyasar. 'Yan siyasa su san cewa siyasa abin da ta gada ko ina ne a duniya shine a samu jam'iyyar mulki, a samu wadda za ta yi adawa aƙalla guda ɗaya. Saboda me? Saboda ita harka ta adawa kamar wato ƙararrawa ce da wanda yake riƙe da ragaman mulki, giyan mulki ta shaƙe shi, shauƙinta ya Ya kwashe shi.
Ya kwashe shi.
To yana jin ƙararrawar 'yan adawa sai ta Sai ta ɗan farfado, sai abin da ya kamata.
Sai ɗan farko.
Ya firgigit ya miƙe.
Saboda haka Halaka ce a gare su, ba jin daɗi ba na cewa wai an koma bai ɗaya duk kowa waƙa kashi ita yake yi. Wallahi harka ce ta halaka.
Babba.
Allah. Saboda haka su ta san cewa adawa tana da amfani a gare su, ba wani ba. Na biyu kuma shine cewa akwai abin da Turawa suke cewa power corrupts. Absolute power corrupts Absolutely.
Absolutely.
Wato shi mulki, isgar mulki, wato Giyan mulki tana sa mutum ya shawo da ita, ya zama cewa ta sa shi a wani shauƙin da ba shi ba.
Giyan mulki.
Kuma idan yana da wannan shauƙin, ya zama shugaba mai cikakken iko, to haka kuma abun nan ɗinsa zai shauƙin nan zai ƙaru.
Musamman in yayi wankas.
Wannan ma sai ta zama cikakkiya.
To kuma dole mutum ya san cewa ba wani ɗan adam da yake goma, kowa tara ne, bai cika goma ba.
Bai cika goma.
Saboda ka ɗauki wata siffa da ba taka ba na cewa kai ne mai yi, mai cikakken iko mai yi, ita ma wata halaka ce. Saboda haka su rinka la'akari da irin wannan, su ɗan ja ragamar wannan shauƙin a gare su saboda su samu sassauci. Kai kuma ga wanda kake kana ba da gudunmawa ko wajen kaɗa ƙuri'a ko kuma wajen ba da, wato in an tashi an kwashe ka ka yi can, an kwashe ka ka yi can, kasancewa akwai hatsari a gare ka a ce an samu jam'iyya ita kaɗai ita ce mai cikakken iko a yanayin da za a tafiyar maka da mulki. Saboda me take haifarwa? Tana haifar da shugaba mai cikakken ikon da an zare mai imani. Saboda shi ya ɗauka tamfar a'udhu billah a ce shi ne mai yi ga kowa da komai.
Ya samu dama ya
To kuma kaga wannan abu ne na Allah subhanahu wataala, ba wani mahalukin da yake da wannan abu.
Gaskiya.
Dole.
To kana taimakawa wajen wannan kenan. Kuma me yake haifarwa idan aka samu cewa jam'iyya ɗaya ake da ita a ƙasa, kowa zai raja'a akan wannan mai cikakken mulkin da yake abu na ce shi ake son a damawa. Na biyu kuma duk wani wanda yake da wani ra'ayi da yake saɓanin ra'ayin wannan jam'iyya ce ko mai shugabantar ta, ba zai samu shiga ba. Saboda haka kamar yadda Alhaji Bello yake magana, kaga idan kai dan ƙaramar A ba jam'iyya ba ma, harshen ka ɗan ƙarami ne, mai babban harshen ne yake abin nan, ba za ka samu sauraren kunnen
Jam'iyya. Ne. Basira na sauraron magana ba.
mai shugabanka ya saurare ka ba. Na biyu kuma za ga cewa baka ma isa ya tsaya ya waiwayi na abu da ya addabe ka ba, ballantana har ka ya ce ka shigo harkan shi na cewa ya tsara maka abu kaza da za ka kyautata rayuwanka. So wayannan hatsarori ne. Idan kuma irin su yallaɓai ne masu wato muradin Yau to ai comrade din mai muradin kare haƙƙin jama'a, to ba za ku samu wannan hurumin ba, saboda shi wanda yake da cikakken ikon nan tauye muku za yi ya tabbatar da ba ku yi motsi ba.
Comrade dai.
Irin muku yan jarida dama can za a hana mu wata saboda haka idan ko ba jarida wanda yake ita ma wata adawa ce da ake kawowa a fakaice, to kin ga an samu wato rashin jan ragamar wanda yake riƙe da mulki a nusantar da shi kan abun da yake gaskiya murara.
Rawar gaban Ba
Kin ga wannan halaka ce.
Haka ne.
Babba.
Malam Hamisu, na ga da Malam Abdulkarim yana magana kana ta bakin kana motsi, kana ƙoƙarin ƙara wani abu dangane da irin darussan da ya kamata da wato a ce mun koya a zamanin can baya lokacin da aka PDP take mulki, ta kwashe shekaru tana mulki. Mun ga waɗansu darussuka da ya kamata a ce an fito da su an nuna wa yanzu masu yunkurin komawa ita jam'iyya mai mulki.
Eh to, kin ga ita PDP shekara 16 ta yi, amma daga farawarta a hijira ta 1999 zuwa wannan lokaci sai kasance sun ɗauka fa su sun zo kenan, suna ganin za su shekara 60 suna yi. Kaga to sakamakon yau da gobe, shi kamar yadda Malam Abdulkarim yake faɗa, Allah shi ya iya komai, shi ne ba shi da naƙasu, da abin da ya ga dama haka za a yi. Amma kai ɗan adam, duk irin damar da ka samu, to ka riƙe wa kanka, Karatun ta nutsu kana addu'a, domin kana iya rubta rami in ba ka yi taka tsantsan ba. To ita siyasa tana da wannan matsala, kamar giya ce. Shi iko bugar da mutum yake, ka ce ai abu kaza sai ka ga an yi, in an jima ka ce ai abu kaza sai ga an yi, wane ai masa abu kaza sai ga an yi. Wannan ni da masu mulki muke magana dalla dalla, wace wallahi mamaki nake inda da farko da na hau ofis ɗin nan sai ina jin tsoro in zan ce ai abu kaza, sai in ji tsoro ko ba za a yi ba, ko ba za a iya ba, ko ba za su yarda da abin da sai in ga an yi. A in na ce a yi aka buka ma sai in ga an yi. A ita shikenan kuma sai na saba. To idan ba Allah ya taimake ka kana yi wa kanka taka tsantsan ba, kuma akwai ɗan hamayya da zai fassara maka abin da kake yi ba, domin kai abin da kake yi ba fa ganin sa kake ba, kai ji kake kamar daidai kake yi, amma wani da yake gefe yake ganin sakamakon abin da kake shine zai iya gaya maka gaskiya. Idan yana son ka kuma ya iya, zai iya gaya maka gaskiya, ya ce to fa wuri kaza abu da kai ba daidai ba ne, kaji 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 ga abin da kake so kai amma ga abin da fa ka aiwatar kaza kaza. To wannan shi yasa ita siyasa irin ta zamani wato take da matsala. Dole sai an yi tafiya layi biyun nan, waɗanda suke kan mulki da waɗanda su kuma suke ta ƙoƙari su canje su. To wannan shine tafiyar da aka mu a nan. Shaidar da zan faɗa, mun taɓa zancen nan a nan ma, lokacin da Sardauna yake mulki a NPC, na faɗi labarin Bala Kafe yake gaya mun, Allah ji kansa, yace da malam muke tafiya wajen Sardauna, sai mu gaya masa to abu kaza fa kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne, mu mun ga muku kaza, mun ga muku kaza da kaza da kaza. Saboda haka kawai yace nan da nan kuma sai ka ji Sardauna ya ɗauki magana nan ya ji abin da ake. To ka sai a zauna lafiya, sai ka yi abin da ya dace, inda gyara ya kama ka yi gyara, inda kuma aka ƙarfafa maka ƙarfi cewa abin da kake daidai ne, to sai ka ci gaba da yi. To amma shi wannan tafiyar da muke ce ba ta da tsari ne ba, ba ta da tsari kwata-kwata. Su yanzu wanda ya hau mulki gani ike gaba ɗaya da mutanen da kayayyakinsu da komai nasa ne kawai, shi kaɗai nasa ne. Kuma in yayi magana ba wanda ya isa ya tsallaka sai wanda yake ya raina shi. Saboda haka da ka gaya masa kuskurensa guda ɗaya, kai ka raina shi ne, kuma an gama da kai, shi ba zai sake sauraron ka ba. To akwai matsala a wannan. Shi ita siyasa kullum canja take kamar sauran al'amura na ɗan adam. A irin waɗannan zaɓuɓɓukan da muke shekarar suna da kawowa, ai ba su daɗe ba, kuma tsari za mu shiga nan gaba waɗansu abubuwan da za a shigo da su na siyasa yanzu ba mu da su, amma za a shigo da su nan gaba, waɗanda za a ga za su canja yadda ake wannan tafiya. Yanzu kin ga kamar yadda na faɗa, su jam'iyyu ba su da manufofi rubutattu wanda kowa yanzu da an ce APC me taiwa mutanen Najeriya alkawari babu, sai dai a ce da ku za a yi maganin cin hanci da rashawa, za a gyara harkar lantarki, za a gyara harkar fetur da sauransu. Amma tsararren abu da za a ce ga wannan abu za mu yi shi daga wannan lokaci zuwa lokaci kaza, wannan za mu yi shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, a tsara maka abubuwa guda 5 zuwa 10 na shekara 5, na shekara 10, babu wannan. To kaga daga nan su 'yan siyasar ba su da abin da za su riƙe su tafi. Saboda haka da ka je kai nan dugu-dugu ka ga bai ba, kai nan dugu-dugu ba ka bai, sai ka yi abin da za ka saka aljihu. Magana ta ƙare.
Saboda haka da 'yan siyasar da masu kaɗa ƙuri'a duk kowa ya zama kaji ne tsaba suke so.
Tsaba ake.
Watakila idan shugabanci ya yi musu ɗan yayyafi ko yaya yake, in aka samu bugun Abuja ɗin nan zance ya ƙare. Su kuma daman magoya baya abin da suke so kenan, su samu wannan siwar kajami. Kafin mu buɗe layi, Alhaji Bello, dan na ga lokacin da Malam Sharife yake ta magana kamar kana yunkurin ka ce ɗan wani abu. To nake so ka ɗan yi cikin minti 2 don mu buɗe layi mu bawa masu kallo da sauraro dama su masu bugo waya.
Ok, wani abu ne nake so in tuna mana. Kun lura dan wani sabon batu da ya fito a tsakanin kwana 2 3 ɗinnan da suka wuce ko? Wanda jiya shi yayan mu je a kaddamar da littafin tarihin rayuwarsa Sule Lamido. To ai kafin nan ai ka san yayi tsokana ran Asabar zuwa Lahadi, Litinin jaridun ƙasar nan suka fito, yana cewa Ganduje ma da magoya bayansa sun kwasa Shigowa PDP. To wannan nake so a cikin mintin da kin ban minti 2, mutane suna ta mamaki wannan wani irin karatu ne. Ni ko to shi kuma Ganduje shekaran jiya Litinin shi ma sai ya rama, sai ce yana gaya wa Sule Lamido cewar PDP daman ga nan bini bini suna ta faɗuwa da gwamnoninsu da waye suna faɗuwa APC.
Karatun bebe ne.
To yana jajanta masa cewa kwanan nan za su gama mutuwa kurmus. To sai mutane suke tambaya na a cikin wannan sharhin na wanne ne nake ganin zai fi karɓa ko kuma yana da hikima a ciki. Sai nake ganin maganar Sule ta fi hikima. Sharifai, ka ɗauka cewar Kwankwaso ya ja mutanensa su Abba Kabir su tsunduma APC saboda wani buri. Mai buri? Raɗe-raɗi da ake cewa a canza Kashim Shettima shi a sa shi ɗan takarar mataimaki.
Taimakin shugaban ƙasa.
To duk ka ɗauka haka za ta faru. Kaga 'yan siyasa su ba ruwansu da wani magana su kyautata mabiya, su kawai buƙatar su ce a gabansu. To sai nake ganin Sule watakila abin da ya hango, su Ganduje za su ga ai duk biyayyar da suke an zo an kafa gwamnati.
Daman kasuwar buƙata ce ai.
Ana cewa mai girma Sanata Kwankwaso ya tsunduma wancan ɓangare, duk structures komai na jam'iyya za a danka masa barinsu da shi da Abba su ne shugabanni. To jin haushin wannan zai iya ce su kuma su Ganduje tun da ma abin haka ne, bari ma a zo a haɗa baki da su Atiku da suwaye da suwaye da suwaye, a zo a nuna wa Tinubu cewar kul hawainiyar ka ta kiyaye ramin.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa. Wato daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, kuma yanzu mun je ga buɗe layin wayar mu domin mu bawa masu kallo dama su kirawo mu su ba da tasu gudunmawa, su ma kuma mu ji irin nasu ra'ayin na abubuwan da za su faɗa. Lambar da ake samun mu ita ce 09122230000. Saboda haka mun buɗe layi, muna jiran ku filin Ina Muka Dosa, kuma muna tattaunawa ne akan maudu'in da muka ɗauka na yau na illar canja sheka da wasu 'yan jam'iyyun siyasa suke yi, suke ta yunkurin komawa jam'iyya mai mulki. Ga kiran farko ya shigo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Suna na Sabi Bina, ina kiran ku daga Tudun Murtala Kunya.
To muna sauraron ka.
To alhamdulillah, na ji abubuwan da aka tattauna kuma an saka da alkhairi.
Amin dan tashi gwamnati.
To abin da su shugabanni suke so a dunkule a guri ɗaya. To amma ina ganin ai duk yawan su da suka yi talakawa ba.
Haka.
Yawwa, duk yawan ɗan siyasan da kake gani, wannan ya canza wannan sheka, wannan ya canza wannan sheka, da kula a guri ɗaya. In dai talaka zai wa kan shi karatun ta nutsu, kamar yadda kuka faɗa, mu dai mulkin nan na APC a shekara 10 ɗin nan har yanzu ne dai mu ga abu ƙwaya ɗaya na ₦10 mu kanmu da suka yi mana ba. Dan da kuncin rayuwa da suka samu a ciki da talauci da kowa in ka gan shi a yanzu ka ce mai sanni amsawa zai yi.
Tabbas.
To yawwa, to saboda haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. In ka ga dama ka zaɓe su, in ka ga dama a canza jam'iyya. Saboda haka ina so Ubangiji Allah ya canza mana wannan gwamnati, saboda gaskiya tsakani ga Allah. Tun da aka janye tallafin man fetur ɗin nan, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, wannan gwamnati wallahi tallahi ba ta jama'a suke ba.
Wai yana rantsuwa.
In da a ce ta jama'a suke yi, wallahi tallahi da a yanzu haka ba a cikin ba da yanzu mun dawo hayyacin mu.
Haka ne.
To saboda haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya, in ka ga dama ka zaɓe su, in ba ga dama ba ya rage gare ka. Suna na Sabibu na tashi lafiya.
To madalla, muna godiya, kuma gaskiyar lamari ya yi magana mai ma'ana, shi ma nan ya yi taza da tsifa. Duk yawan waɗancan ba su kai masu jefa ƙuri'a ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu rahmatullah.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe 1 ne mana ma'arfa Islamiyya ƙungiyar kurna na mafita.
To Malam Ibrahim, Allah sa ka lalubo mana mafita a wannan harka ta canjin sheka.
Almajiri. Eh wallahi, ta yi abin da yake faruwa ya kamata su talaka ban dai ba zai tsaya san kansa ba. Yawa ya ringa sanin da suke, saboda an kuka waiwaya kuka duba kuka yanzu da ɗaurin aure ya tashi ko wani abu ko abin da za mu ga sun haɗe kan suna ta abubuwa haka. To amma mu talakawa sai a zai ta gwada kanmu. Kawai mutane su tsaya su riƙa duba wanda ya cancanta ya cancanta shi ne kuma a matasan wanda kuke ganin ko ku ba ku da damar da za ku yi wani abun nan, to ya kamata tun daga yanzu ku riƙa ƙoƙari kuna sanin abin da kuke yi, a fara tura tun daga matakin kantuna da wane ne, ba wai a ringa barin wasu dama ba, saboda ni yanzu abin da yake bani tsoro sai kiga da sun gama sai kiga yayansu sai waye su suke ƙoƙarin su jawo su kawo irin wannan abu. Kuma arewa gashi nan tana ta tafiya, kuma ya
To madalla, mun gode.
To Allah ya saka muku da alheri, a tashi lafiya.
Amin ya rabbi. Madalla, kaji kun ji wato bayanin da ya daidai magana akan ta masu kaɗa ƙuri'a ne.
Haka.
Masu kai.
Bari mu je ga kira na gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa, to dai ka ɗan ƙara murya ka kaɗan. Ka ɗan ƙara murya, muna jin ka.
Okay.
Kuna jin shi? Ok, to muna jin ka. Muna sauraron ka. Layin ya yanke, da akwai matsalar wato network. Bari mu To ina jin gashi ko ya dawo.
Layin bai haɗu ba
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi Ma'asa Radio.
Insha Allahu.
Yawa, kai tsaye kuna tare da abubuwan da sai kaɗan goro, ɗaya daga cikin 'yan amanar Mu'asa.
To muna sauraron ka.
Masha Allah, mun ji batun da kuka ɗauko mana a wannan rana. Babu abin da za mu ce da ku a kullum sai dai fatan alkhairi. To gaskiya ne, kamar yadda abubuwa suke ta faruwa, musamman ma na sauyin sheka na su wannan 'yan siyasa ɗin. To gaskiya ba abu ba komai ne yake jawo irin wannan sauyin sheka ɗin daga jam'iyya mai mulki a mara mulki zuwa mai mulki ba illa buƙatar kansu. Gaskiya shugabannin nan ba buƙatar talaka ce a gabansu ba.
Haka ne.
Saboda inda buƙatar talaka ce a gabansu, to ba za su kama irin wannan soye-soyen jam'iyya ɗin ba saboda wani buri da suke so su cimma. To gaskiya ni a nawa bana goyon bayan a ce wai an dunkule an zama jam'iyya ɗaya ce a ƙasa. Saboda idan aka ce akwai jam'iyya mai hamayya wacce take hamayya da ita kanta jam'iyya mai mulki, to wannan hamayya ɗin tana jawowa idan wannan gwamnati mai mulki za ta wani abu wanda ba zai kawo ci gaba ga al'umma ba na ƙasa. To idan aka samu waɗanda suke sokanta, suke nuna mata inda a ce an yi kaza an yi kaza, su shi mutanen ƙasa suke buƙata. To hakan ne zai sa su canja wani abun ko kuma su yi abin da al'umma za su amfana da shi. To amma in dai aka ce fa an dunkule an zama ɗayan nan, to ba za fa a kama samun irin waɗanda za su kama ƙalubalanta akan wani abu wanda aka yi shi ba akan daidai ba.
Haka ne.
To gaskiya ina kira ga matasa mu farga, ko kuma in ce gaba ɗaya 'yan Najeriya mu farga gaskiya.
Haka ne. To.
A dunkule a zama jam'iyya ɗaya gaskiya ba alkhairi ba ne a wannan ƙasar tamu. Da fatan waɗanda ake ta kiraye-kirayen nan domin su suna ji kuma za su duba domin a samu ƙasar nan daga halin da ta faɗa. Fatan alkhairi a gare ku, abubuwan sai da ɗan goro, muna tare da ku a koda yaushe.
To an gaida angon Sayyada, muna godiya mu ma da aka bugo aka ba da gudunmawa kuma ka yi bayani mai ma'ana wanda ko shakka babu in dai wato mabiya baya za a kiyaye da waɗannan abubuwa za a samu kyakkyawan nasara insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, masha Allah, barkan ku da haka, da fata kun yi lafiya.
Insha Allah.
Kai tsaye kuna tare da Abu Zahar a Hamsu ne baban shagon Nura Hassan Bature ya taɓa 'yan amanar mahasa.
To muna sauraron ka.
To, masha Allah, mun ji kiraye-kirayen da kuke da ƙara zaburar da kuke da kuma ƙara nisar da abubuwan da suke shige mana duka, Allah ya ƙara basira.
Amin ya rabbi.
To kamar yadda ɗan uwa ya sauka magana ta domin Allah, dunkulewa jam'iyya gaskiya a garin ba hanya ce mai kubutarwa ba. Saboda kamar yadda ake bayani, idan dai har babu jam'iyyar da za ta ringa mulkinar ka gani za su yi kamar su kaɗai ne ba suke wanda suke kiɗan su babu wani.
Ya tsinke.
Idan ya zamanto akwai wanda suke hamayya da su, to na tabbata cewa insha Allah ko da sun yi wani abu ma ya shiga a'a akwai fa wanda za su iya kawo musu matsala a ta bayan fage ta wajen siyasar su.
To insha Allah.
To masu da salon magana da cewa da kowa gyara ya sani ko ya ɓata ya sani, shawara da zan ba da dai daga ƙarshe shi ne mutane su karkaɗa katin zaɓen su su ajiye shi a kusa. Duk da suka san sun zaɓa bai musu abin da ya kamata ba, to su gaggauta sauke shi, kada su mai kuskura su biyu son zuciya ko kuma ya ta 'yan siyasa.
To
Wannan shine kira na a ƙarshe, saboda akwai mutane akan layi.
Madalla.
Ku tashi lafiya daga na babu.
To Madalla, mun gode Leva Boy, amma na Muhasa a rediyo da talabijin. Allah ya ƙara danƙon ƙauna da zumunci. Ban sani ba kafin za mu iya sake ɗaukan wani kiran in ya shigo, ko za mu ɗan ƙarƙare minti ɗaiɗai saboda wannan a ɗan yi ta'aliki. Malam Hamisu.
Wato kamar yadda mutane duk suke ta gani, wato akwai wani babban aiki da ya kamata a riƙa yi amma ba a yin sa, shine wato sama wayar da kan magoya baya, 'yan siyasa da al'umma ma baki ɗaya.
Minti ɗaya.
Babu cikakken wannan aikin. Kaga INEC a cikin tsarinta ya kamata tana yi. Sannan malamai
Ga kira ya shigo, bari mu ba su dama ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Hajiya Gambo da baki, ina muku fatan alheri.
To muna godiya.
Hello?
Hello. Mun san sunan, amma dai masu kallo da sauraro za su so su ji wa ke magana, waye akan layi?
Sunana Aisha Ribado.
To muna saurara ki, kina ba da gudunmawa yadda ya kamata.
Eh, ina miki fatan alheri da ke da bakin ki.
To alhamdulillah, muna godiya.
Wallahi ni Hajiya Gambo yanzu zancen siyasa ma bana son a yi ta.
Allah sarki.
Harkokin tsaron nan shine a gabana yanzu.
Gaskiya.
Amma wallahi yanzu bana son ma ni a yi min zancen siyasa. Kwata-kwata. Da fatan Allah ya ganar da su su koma hankalin su ya koma kan harkokin tsaro.
To alhamdulillah. To mun
A samu zaman lafiya a ƙasar, sannan a yi abin da za a yi na mulki ɗin. Don Allah don annabi su hankalin su ya koma kan wannan tsaro namu.
To insha Allah.
Hajiya Gambo da ke da manyan bakin ki, ina muku fatan alheri. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To madalla, muna godiya Hajiya Aisha. Gaskiya in babu kwanciyar hankali, ba ingantaccen tsaro, ai lamarin siyasar ma gaba ɗaya ba durƙushewa zai yi. To alhamdulillah, Malam Hamisu ya yi ta'aliki na cewar ya kamata a wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a. Malam Abdulkarim, kai kuma me za ka ce?
To ni ma akan masu kaɗa ƙuri'a ne, saboda idan su har muka yi sake muka bari cewa Najeriya ta koma wai jam'iyya guda ɗaya ke mulkinta, to fa tsoro da tauye haƙƙin al'umma zai ta'azzara. Saboda haka gara mu kiyaye, mu tabbatar da wannan lamari bai zama haka.
To masha Allah. Alhaji Bello?
Shawara ta ta ƙarshe shine manyan 'yan siyasanmu wallahi su taka tsantsan. Idan ba haka ba mutum zai je ya kasance yana tare da kunama a babban wando. Kana tunanin ko mulkin Najeriya ko mulkin Kano ya zo ba kanan ba Najeriya, kuma aƙidar da da mutane suka ɗauke ka a kai akan wani shirme, waɗannan mutanen ma da ba su ɗauke mu da daraja ba, ka je ka wato ka banzartar da duk irin abubuwan da kai na baya. Ya kamata mu shiga wato mai kanmu abin nan ɗin ta natsu.
To alhamdulillah, 'yan magana dai sukan ce wai in kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Ubangiji Allah ya dafa mana, kuma Allah ya sa wato duka da 'yan siyasar da mu magoya bayan masu zaɓe, Allah zai ganar da mu irin kurakuran da muke ta tafkawa, kuma mu nemi afuwar Allah. Ubangiji Allah ya zaɓo mana shugabanni adalai masu kishin al'umma, masu kishin addininmu insha Allah. A madadin mamallakin wannan gida mai tarin albarka Malam Muhammad Baban Daidai, da ita mai wato jagorar gidan Hajiya Aishatu Sule, sai masu dafa mata Hajiya Halima Jimrul da Malam Awwal, coordinator na wato ina muka dosa Malam Abdulkarim yana cikin 'yan ba da gudunmawa, dan yau ya buɗe wuta tunda shi ya zaɓo maudu'in ya ce a tattauna akai. Malam Hamisu Sharifai da kuma Alhaji Bello Sani Galadanci da daraktan da ya ba da umarni Malam Kankara, da waɗanda suka ɗauka mana hoto Malam Aliyu da Malam wato Baba Hamisu, da 'yan uwanmu abokan aiki na ɓangaren rediyo da sauran duk waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku, ni Gambo Ahmad Mustapha da ke cewa mu kasance lafiya.